Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zamu ci gaba da karanta muku littafin Su Ne Sanadi, wanda Zuwaira Ismail ta rubuta. To insha Allah yau zamu ɗora daga inda muka tsaya jiya. Bai kai ga ƙarasawa wajen dining ba suka ji an buɗe ƙofa da ƙarfi. Baby ce ta taho da gudu ta buge Sultan da bai tare mata komai, da bai tare mata hanya ta yi sama da gudu ba. Sultan faɗuwa yayi ƙasa yana kuka. Aslam da gudu ya zo ya ɗauke shi ya ɗora shi kan kafaɗarsa yana rarrashin sa, cause a tunanin shi Baby bata gan shi ba. Mom kam ta san abin da Baby ta yi. Dining suka ƙarasa, Mommy ta yi serving ɗinsa, sannan ta haye bene ɗakin Baby. Kwance ta tadda ta tana kuka. Da sauri Mommy ta ƙarasa wurinta. "Habibti, what happened?" Shiru Baby ta yi, ta ci gaba da kukanta. "Honey, wani abu ya ce maki?" Girgiza kanta ta yi. "Then why are you crying? Please ki gaya min." Ɗago kanta ta yi tare da goge hawayenta. "Mommy, tsoron shi nake ji." Rungume ta Mommy ta yi, cause ta yi understanding what she passed through. "Stop crying, babu abin da zai ƙara yi miki, kin ji ko?" Gyaɗa wa Mommy kai ta yi, sannan ta ce, "Mommy, nan cikin gidan zai zauna?" Girgiza mata kai Mommy ta yi. "Wancan part ɗin zai zauna," ta faɗa tana nuna mata ɗayan ɓangaren gidan ta window. Dan ɗan sanyi ta ji a ranta. Kallon ta Mommy ta yi. "Ɗazu me Sultan ya yi miki kika ture shi?" Ɗan turo baki ta yi irin na 'yan shagwaɓa. "Ba shi bane yake tsaye kan hanya ba. Wallahi kina shiga hakkin yaron nan. Ki bar ganin don kina mahaifiyar shi Allah ba zai saka mashi ba." "Gaskiya ni Mommy ki bar ce min ni mahaifiyar shi ce. Ni ba mahaifiyar shi bace." "To naji, amma ki bar zaluntar ƙaninki, kin ji ko?" "To Mommy." Mommy ta san cewa amsa kawai ta yi, cause kullum da an ce ta bar zaluntar Sultan sai ta amsa da to, amma still bata bari ba. "Kin gaida yayanki?" Girgiza kanta ta yi alaman a'a. "To ki sanya hijabin ki ki taho ki gaida shi. Ki yi ƙoƙari ki nuna cewa babu abin da ya faru tsakaninku, kin ji ko?" Gyaɗa mata kai ta yi kafin ta ce, Yanzu tunda ba sallah zan yi ba, sai na sa hijab na je har downstairs." "Eh mana, ko a haka kike son zuwa gaida shi?" Girgiza kanta ta yi. "Ni ba haka zan je ba, can zan canza kaya, amma ni gaskiya bana son hijab." "To naji, ki canza ki sauko, kin ji ko?" Mommy ta faɗa tana miƙewa. "Yes, Mommy." Mommy fita ta yi, ita kuma ta koma ta kwanta kamar kar ta je gaida Monster kamar yadda take kiran shi. Ba don ranta ya so ba ta miƙe ta cire kayan jikinta, ya rage daga ita sai pants. Kayan da ta cire ta saka cikin laundry basket, sannan ta nufi wardrobe ɗinta. Wasu brown pencil high skirt ta ɗauko along with white top. Sai da ta saka rigan sannan ta saka skirt ɗin, ta ja shi har saman flat tummy ɗinta, sannan ta yi hanyar waje. Kanta daman ya sha gyara kuma ta yi mashi irin packing ɗin Arabian lace, wato ɗaure a bayanta. Bata shafa komai a fuskarta ba, amma she's too gorgeous. Aslam na cin abinci, Sultan na zaune kan cinyarsa yana bashi abinci a baki, amma hankalin shi yana kan sky ko Allah zai sa Baby ta ƙara saukowa. Ai kam ba a daɗe ba sai ga ta ta taho, hannunta riƙe da Galaxy S8 Plus. Kallon ta yayi sosai, nan ya ƙara ganin yadda ta canza, ta ƙara girma, gashi from head to toe bata da abin ƙi a jikinta. Haka ita kam tafiyanta na ƙasaita take yi. Ƙara ɗagawa yayi, wannan karon suka haɗa ido. Daidai abun mamaki shine kallon tsana da take yi mashi yanzu yafi na da. Da sauri ta watsa mashi harara tare da ɗauke idonta don kada Mommy ta lura da abin da ta yi. Shi kuma shi ma kanshi ya ɗauke tare da ɗan murmusawa. Ƙarasowa ta yi ɗan kusa da shi, nan take ya ji wani haɗaɗɗen ƙamshin Arabian perfume ya ji. "Sannu da zuwa," ta ce mashi a taƙaice. Kasa amsawa yayi saboda irin exotic voice da ya ji. "Baka ji tana gaida ka ba?" Mommy ta tambaye shi. Yauwa, ya amsa a zuciyar shi na tsananin. Cause ya san da bai yi abusing ɗinta ba, da ya ce yana son ta, ya san ba wasting of time za ta amince, amma yanzu ya ɓata kanshi a wurinta. "Ya school?" ya tambaye ta, muryar shi na ɗan shaking. "Lafiya," ta ƙara amsawa a taƙaice. Mom kam tana kallon yadda Aslam.
Blushing ita kam Baby ko a jikinta. Komawa sama tayi, shi kam kasa cin abincin yayi. "Ka ci abincin ka mana," Mommy tace mashi. Ɗan girgiza kai a hankali, "Mommy, na ƙoshi." Mommy ta san ƙarya yake amma ta ƙyale shi. "Tashi ka koma side ɗinka kayi freshen up kafin Dad ɗinka ya dawo." Miƙewa yayi ɗauke da Sultan a kafaɗarsa. "Mom, Dad ya san yau zan dawo?" "Eh, ya sani." Fara ɗan takawa yayi da niyyan barin falon. "Ka ajiye Sultan ka je ka huta tukunna," Mommy ta ce mashi. "Mom, ki bari na tafi da shi mana." Dan ya san cewa ba hutawa zai yi ba, faɗa tunani zai yi, shi yasa yake son tafiya da Sultan ko zai rage mashi tunani. Mommy ansan Sultan tayi daga hannunsa. "Hurry, go and fresh up now. Wancan side ɗin zaka je," ta nuna mashi ɓangaren ta window. Bai ƙara cewa komai ba ya fita. Yana shiga ɓangaren ya ga wurin ya haɗu sosai. Kayan jikin shi ya rage ya shiga bathroom, shower ya sakar wa kansa don ya ji sanyi, amma hakan bai hana shi jin zafi cikin zuciyarsa ba, amma hakan bai hana zuciyar shi zafi ba, cause tunanin abubuwan da yayi a baya suka dinga dawo mashi, ba kamar yadda ya maida Baby tamkar matan shi da yake sata tayi mashi abubuwa da zai sa shi nutsuwa, da kuma yadda ya dinga kwana ɗakin ta har ranar da yayi raping ɗinta. Hannunsa ya dunƙula ya buga da bango kewayen. Fitowa yayi ɗaure da towel, bai sa kaya ba ya kwanta. After 40 minutes ya ji ƙarar shigowar mota. Miƙewa yayi tare da komawa window don ganin yanda wanda ke shigowa, cause a tunanin shi Dad ne, sai kuma ya tuna da cewa Dad bai fita ba da escort ba. Few minutes later Sadiq ya gani ya fito daga cikin mota. Mamaki yayi, wa ya sanar da Sadiq ya dawo? Bai gama rufe baki ba ya ga ya nufi cikin balcony ɗin su Mommy yana kallon shi har aka buɗe mashi ƙofar falo ya shige. Bayan kamar minti 5 ya fito riƙe da hannun Sultan tare da Baby tana murmushi. Nan take ya ji gefen kanshi ya sara, cause kana ganin su kasan lovers ne. What the fuck is happy? Wato duk maganar da na gaya mashi bai ji ba, sai da ya biyo baya ya nemi soyayyan Baby da ya ga bana nan. To wallahi ko ban sami Baby a matsayin matata ba, Sadiq ba zai auri Baby ba. Gani yayi Sultan na gaya wa Sadiq wani magana wanda ya sa Sadiq looking surprise. Nan take ya ga Sadiq na kallon ɓangaren shi. Gani ya Baby ta sha ƙamshi, yana kallo ya ga Sadiq ya nufo side ɗin shi, Sultan na biye da shi. Abin da ya fi bashi mamaki shine yanda Baby ta harari Sultan. Nan take ya ga jikin Sultan yayi sanyi tare da juyawa don komawa baya. Sai gani yayi Baby ta sa mashi ƙafa ya faɗi ƙasa. Nan take yaji zuciyar shi ya fara zafi. What's the meaning of this? Duk jin haushin Sultan ya gaya wa Sadiq na dawo ne yasa tayi mishi haka ko me? This girl have really changed. Kamar ya je ya ɗauki Sultan, sai ya tuna baya son haɗuwa da Sadiq. Yana nan tsaye ya ga Sadiq ya rarrashi Sultan ya maida shi wurin Mommy. Da ya dawo wani magana yayi da Baby, sannan ya nufi side ɗin Aslam. Da sauri Aslam ya fito falo ya kulle ƙofar shi, wanda Sadiq ya ji sanda ya kulle ƙofar. Coach Ready yana bakin ƙofar, knocking ya dinga yi amma Aslam bai buɗe ba. Baby ce tace mashi ya dawo, ƙilan bacci yake. Basarwa kawai Sadiq yayi ya bar wajen. Bakin window Aslam ya koma yana kallon yadda suke ta soyewansu kamar yayi hauka, har selfie suke. Wani irin kishin Baby ya kama shi, sai da suka kusan awa ɗaya sannan motocin Dad suka dawo. Abin da ya fi bashi surprise shine yanda ya ga Daddy na faran-faran da Sadiq, alaman an san da soyayyar su. Baƙin ciki ne ya kusa kashe shi. Mai iyace. To the best group. Ji yayi jikin shi yayi sanyi, komawa yayi ya kwanta yana son zuwa gaida Daddy amma baya son su haɗu da Sadiq cause wani irin haushin shi yake ji. Few minutes later wayan shi ya fara ringing, yana dubawa ya ga Mommy. Ɗagawa yayi nan ta sanar da shi Daddy ya dawo ya zo. Miƙewa yayi ya saka three-quarter tare da polo shirt. Palm sandal ya saka, still leƙawa yayi ta window ko Sadiq ya tafi, amma bai tafi ba. Ƙarfin hali yayi ya fito, fuskar shi kamar bai taɓa dariya ba. Sadiq na ganin shi miƙe da fara'a a fuskar sa.
Haba friend, har ka dawo Najeriya baka gaya min ba? Ɗan raɓawa Aslam ya yi ta gefen shi sannan ya ce, "Ai ba zaman ka nake ba, balle in nemi izinin ka kafin in dawo." Sadiq ya san dalilin reaction ɗin shi, don haka bai ƙara cewa komai ba har ya wuce inda Baby ta yi kicin kicin da rai take. Take ya ɗan juyo tare da kallon ta, "Ke dan ubanki mai Sultan ya yi maki kika sa mashi ƙafa ya faɗi?" Nan kunya da faɗuwan gaba suka haye wa Baby, 'cause tunda suke bata taɓa jin muryar shi a haka ba. Ya ci gaba da cewa, "Wallahi ki shiga hankalinki, idan ba haka ba sai na ci ubanki, kuma ba ɗan bura a'uzu billahi, ashe ashar ce da ya isa ya hana." Kallon Sadiq ya yi ya watsa mashi harara, sannan ya fara takawa a hankali kaman baya son tafiya. Ita kan Baby kuka ta fara yi wai ya dizga ta gaban saurayinta. Miƙewa ta yi ta bi bayansa alamar za ta koma cikin falo. Ta rufe fuskanta da ɗan shara-sharan gyalenta. Juyowa ya sake suka haɗa ido. Ta galla mishi harara za ta raba ta gefen shi ta wuce. Riƙe hannunta yayi da ƙarfi. "Ni saranki ne da zaki harare ni?" Da sauri ta girgiza kanta alamar a'a. At the same time tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Shi kam Sadiq kallon ikon Allah kawai yake, gashi bashi da damar cewa komai 'cause ƙanwar shi ce. Aslam ya ci gaba da cewa, "Jan wannan ya zama the last time da zaki harare ni, in ba haka ba kin fi kowa sanin halina." Yana faɗin haka gabanta ya fara faɗuwa, 'cause a tunaninta raping ɗinta zai ƙara yi. Ya sake cewa, "Ki bar tara mana mutane a gida, in kunne ya ji jiki ya tsira." Nan ya saka mata hannu ta yi cikin falo da gudu, still tana kuka. Kallon Sadiq ya yi tare da cewa, "It is me and you. Ba dai ka ce ba ka jin magana ba? Let us watch and see who wins." Ya ce ya faɗa yana shu'umin murmushi. Shi ma Sadiq murmushin ƙarfin hali yayi, "Habawa abokina, ka makara, 'cause yanzu her heart belong to me. Haka dai kace ko? To wallahi in dai ina gidan nan sai ya gagare ka shigowa. That is not a threat, but I promise." Yana kaiwa nan ya shige ciki, shi kuma Sadiq ya bar wajen. Ran shi kan in yayi dubu to duka a ɓace yake. Baby tana shiga falo ta ga ba kowa, straight ɗakin ta tayi tana kuka ƙasan ranta tana zagin Aslam. Shi ma daɗi ya ji da ya shigo falo ba kowa. Nan ya tambayi ɗaya daga cikin masu aikin ina ne side ɗin Daddy, aka nuna mashi. Da sallama ya shiga falon tare da Mommy da Daddy suka amsa. Daddy kallon sa yayi yana mamakin irin ƙiban da Aslam yayi. Ɗan murmushin jin daɗi yayi, amma bai bari Mommy da Aslam sun gan shi ba. Dukawa Aslam ya fara yi kamar zai durƙusa, amma sai yayi kneeling kamar ɗan ƙaramin yaro. Nan ya fara bawa Daddy da Mommy haƙuri kan abin da ya faru. Shiru Daddy yayi for few seconds sannan ya ce sun yafe mashi, sai dai ya nemi yafiyan Allah da na Baby. Daɗi ya ji sosai, still yana nan kan gwiwoyinsa sai da Daddy ya ce ya zauna sannan ya zauna. Nan fa suka fara hira kamar yadda suke yi a baya kafin su samu matsala. Sai da magariba Daddy da Aslam tare da Sultan suka tafi masallaci. Rabon da Daddy ya ji daɗi irin na ranar har ya mance. Bayan sun dawo daga masjid aka jera dining da abinci, kowa ya hallara amma banda Baby. Aslam ne ya kalli Sultan, "Sweet brother, je ka kirawo Aunty Baby." Mommy kamar ta ce ya bari ta je da kanta don ta san halin Baby. Dad ya yi mata alaman ta yi shiru. Sultan da gani baya son zuwa, amma ya miƙe da ƴan tiny leg ɗin shi ya haura sama. Few minutes later sai ga Sultan ya taho da kuka. Da sauri Aslam ya tare shi, gani yayi yatsun Baby kwance kan fuskar shi. Mamaki ne ya kama Aslam. "What did she do to you?" Aslam ya tambaye shi. Cikin kuka ya ce, "She slapped me." Kuka yake sosai kamar Aslam ya haura sama. Mom da Daddy sun lura da canjin yanayin Aslam, hakan ya sa Mommy ta miƙe ta nufi ɗakin Baby. Zaune take kan chair da ke kallon mirror. Idanuwanta sun kumbura. "Me ke damun ki?" Mommy ta tambaye ta tana ƙarasowa wajenta. "Ba yaya Aslam ba ne ya ce zai doke ni, kuma a gaban yayi Sadiq ya ce min haka." "Me kika yi mashi?" "Ban yi mashi komai ba." Kallon Baby Mommy take, 'cause ta san ƙarya take. "Me yasa kika mari Sultan?" "Ni ban mare shi ba, bigewa yayi." "Ƙarya kike, ga fingers ɗinki kwance kan fuskarsa. Wato ba za ki bar zaluntar ɗan nan ba ko?"
Ina tabbatar miki da cewa in ni ban zabga maki ba, to zan sa Aslam ya zabga maki. Tana kaiwa nan ta koma tana kaiwa bakin ƙofa tace, "Kuma ki yi sauri ki sauko, muna jiran ki. Mommy." Mom bata saurare ta ba, ta fice daga ɗakin. Sultan na zaune kan cinyar Aslam wurin da Baby ta mare shi yayi ja, abinka da farin mutum. Duk baƙin ciki ya ishe shi, tunani yake sai ya koya wa Baby hankali, 'cause duk da yana ƙaunarta ba zai sa ya barta tana zaluntar ƙanin shi ba, 'cause duk da yau ya iso gidan ya lura da Baby tana zaluntar Sultan. Mommy tana saukowa ta kalli Aslam, "Me Baby ta yi maka da kace zaka doke ta ɗazu?" Dad kallon Aslam yayi, "Wato son daga dawowarka zaka fara ko? Ni ban ce zan doke ta ba, kawai ina kallon ta na ga ta sa wa Sultan ƙafa ya faɗi, shine dan na yi mata faɗa take kuka." Shiru suka yi, 'cause sun san cewa kaɗan daga cikin aikin Baby ne. Daga baya Baby ta sauko suka yi dinner, amma kowa da abin da ke ransa, most especially Aslam da Baby. Sai da suka dawo daga sallar isha'i sannan Aslam ya yi masu sallama ya koma ɓangarensa. Washe gari bayan sun dawo daga masjid da asuba, Daddy ya bi Aslam ɓangarensa. Daddy zaune kan kujera, shi kuma Aslam kan center carpet, hannunsa riƙe da counter. Dad kallon Aslam yayi tare da cewa, "Son, dalilin da yasa na ce ka dawo gida shine I want you to get married." Nan take ji kamar an soka mashi arrow a zuciyarsa. Dad ya ci gaba da cewa, "I have decided zan baka some time, kamar wata 2, ka kawo matar aure ko kuma mu haɗa ka da cousin ɗinta Khadija." Khadija ya dinga maimaitawa a ransa, 'cause shi bai ma san ta ba. "Ya na ji kayi shiru?" Daddy ya tambaye shi. Ɗan girgiza kai yayi tare da cewa, "Ba komai, thank you." "To Allah ya yi maka albarka." "Amin," kawai ya ce. Shi kuma Daddy miƙewa yayi, Aslam ya bi shi a baya. "Anjima zan tafi Abuja, ko kana zuwa?" "No Dad, na gaji, really want rest." Dariya Daddy yayi, "Gwara ka huta yanzu, 'cause kana aure zaka koma MD na company ɗina da ke nan Kano." Aslam ɗan shafa kansa yayi, "Gaskiya ni dai ka dinga bani allowance kawai, ba sai na zama MD ba." Dariya Daddy yayi, "Baka son wahala ko? Ka zama MD, ka zama MD ka gama, daga baya kuma zaka zama controller na duka companies ɗina, so you better get ready." Haka suka dinga hira har ya raka Daddy balcony da zai sada shi da central parlour. Komawa yayi side ɗinsa hankali hankali tashe, kamar ya ɗora hannu bisa kai haka yake ji. Baƙin cikinsa shine da Daddy bai yi la'akarin Baby ya kamata a aura mashi ba, wai Khadija. Ko wacece Khadija oho, ko wacece haka oho. Zaunawa yayi saman kujera yana tunanin yadda abubuwa za su kasance. Anya zan iya shawo kan Baby in 2 months? Shine tambayan da yayi wa kansa. Da akwai matsala, amma if I can marry you, Sadiq can't. Daga baya kwantawa yayi, amma bacci bai zo ba. Tunani kala-kala ya dinga yi har lokacin breakfast yayi. Mom ce ta kira shi ya zo. Wanka yayi, amma ko kayan kirki bai sa ba, 'cause three quarters ya sa, sai ya ɗaura jallabiya saman shi. Ko da ya zo Mom kawai ya iske, Sultan ya tafi school, sai Daddy da ya wuce Abuja. Bai daɗe da zama ba Baby ta sauko sanye da pencil three quarter jeans, sai ɗan sari wanda da kaɗan ya wuce hips ɗinta. "Yaya, ina kwana?" ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Kallon ta ya tsaya yi for a while sannan ya amsa. Mummy ta lura da yadda Aslam ke kallon Baby, kallon so da ƙauna. Ita kan Baby tun da ta zauna bata ƙara kallon side ɗin shi ba. Tausayi Aslam ya kama Mommy, ji take ina ma tana da hanyar da zai sa Baby ta so Aslam. Ina ma tana da hanyar da zai sa Baby ta so Aslam, da ta bi shi. Mom kallon Baby da ke jiran Mommy ta yi serving abinci. "Honey, ki yi mana serving abinci mana yau," Mom ta ce mata. Turo baki ta yi tare da cewa, "Ai Mommy ban iya ba." Ɓata fuska Mommy ta yi, shi kuma Aslam in ba Baby ba, ba wacce yake kallo. "Haba Baby, common serving abinci da nake yi a gabanki kullum baki iya ba? Ko kina tunanin ke yarinya ce har yanzu? Wata rana aure fa zaki yi. Wata rana aure fa zaki yi." "Yo Mom, ai na gaya wa Yaya Sadiq ban iya house chores ba, ya ce kuma ya ce zai samu house help." Nan take Aslam ya haɗa kiran.
Ya haɗa giran ƙasa da na sama. Mom kam ta ga yanda ya canza kuma ta san ba komai ba ne illa kishi. Kallon Baby ta sake yi. To naji, amma try and save the food today. Mommy za ta yi magana Mommy ta katse ta. Do as I say and stop complaining. Nan take ta miƙe, 'cause ta san hardly Mom ta yi wa mutum faɗa except in ranta ya ɓaci. Cup ta ɗauka ta haɗa wa kowa tea, amma kusan rabin milk ɗin aka saka. Mom da Aslam kallon ikon Allah kawai suke. Daga nan ta zuba wa kowa international pepper soup, sannan ta zuba chips ta ajiye wa Mommy. Ta ɗauki plate za ta zuba wa Aslam nashi, sai ya dakatar da ita. Ki bar shi kawai, wayannan sun ishe ni. Banda ƙamshin turarenta babu abin da Aslam ke ji. Bata ce komai ba, ta zuba nata ta zauna. Duk ta yi wa dining ɗin kaca-kaca da chips da ruwan romo tare da milk. Abinci suka fara ci ba mai cewa komai. Aslam kan bashi da appetite, sai wasa yake da cokalin hannunsa. Tea ya kurɓa kamar sau biyar ya ajiye ya miƙe. Kallon shi Mommy tayi. Sweetie, ina zuwa kuma? Mommy, na ƙoshi. Girgiza kai Mommy tayi. Ban yarda ba. Da gaske na ƙoshi. Naji, amma ka shanye tea ɗin sai ka je side ɗina ka jira ni. Ba musu ya shanye shayin, sannan ya tafi side ɗin Mommy. Yana zuwa falon ta kwantawa yayi kan three seater. Bayan kamar 30 minutes Mommy ta shigo. Wuri ta samu ta zauna tare da facing ɗin Aslam. Sweetheart, me ke damun ka daga dawowan ka jiya? Zaka jefa kanka cikin damuwa. Miƙewa yayi ya zauna, sannan ya kwashe yanda suka yi da Dad ya gaya wa Mommy. Shiru ta yi for a moment, sannan ta ce, to baka son auren ne? Ta bigi cikin shi don jin abin da zai ce. Ina so, Mommy. Then menene problem ɗin? Mommy, tunda ba ni da wacce nake so, why not ku haɗa ni aure da Baby, considering abin da ya faru a tsakaninmu? Kallon shi Mommy take kamar ba gobe. Ka san ba za mu yi wa Baby auren dole ba. Mommy, ni sai ku ce za ku haɗa ni da wata Khadija. Ai kun yi mini da Khadija auren dole ne kenan ko? Yanda yayi maganar ta bawa Mommy dariya. Ai baka son Baby. Gaskiya Mommy, ina mutuwar son Baby. To amma Baby bata son ka. Amma bana son Khadija, kuma ita ma na san bata so na, amma kuke son haɗa mu aure da ita. Why not ku yi mani haka da Baby? Ka san Baby daban, Khadija daban. Ina tabbatar maka da cewa da babu abin da ya faru tsakaninka da Baby, da ita za a aura maka. Amma yanzu tunda ta tsorata da kai, in mun ce za mu tilasta mata aurenka, za mu shiga hakkinta, ka gane? Shiru yayi bai ce komai ba. Mommy ta ci gaba da cewa, sweetheart, in baka shawara? Eh Mommy, I really need it now. Ka je ka nemi yafiyanta. Ai Mommy ta ce ta yafe mani. Yaushe? Time ɗin da abin ya faru. Gaskiya ka je ka ƙara neman yafiyanta. Ka san lokacin bata san ma'anar yafiya ba, amma yanzu ta sani. Daga baya sai ka ƙara koya mata son ka. Shiru yayi yana nazarin maganar Mommy. Mommy, kina ganin zata amince da ni? In bata yarda ba sai ka ɗau haƙuri, ƙila haka Allah ya ƙaddara. Kam Mommy da na baƙunci lahira. Hararsa Mommy tayi. Ashe a lahira da ka san kana son ta kaya da girman ka wajen ta. Mommy, I'm sorry. Sharrin shaiɗan ne. Allah ya shige mana gaba. Amin. Haka suka ci gaba da hirar uwa da ɗa. Bayan kamar awa ɗaya ya ce bari ya je ya ɗan huta. Fita yayi ya nufi falo. A lokacin Baby tana zaune falo tana kallon Arabian film a MBC 4. Yana saukowa ya hange ta zaune ita kaɗai. Kallon ko ina na falon yayi ya tabbatar ba kowa. Zuwa yayi ya zauna kan cushion ɗin da ke ɗan nesa da ita. Bata juya ta kalle shi ba, amma ta san yana nan zaune kuma ita yake kallo. Hakan yasa ta ɗauki wayanta ta miƙe da niyyar barin falon. Baby, ya kira sunanta da wani irin murya. Tsayawa ta yi ba tare da ta juya ba. Ina zaki? Ko zamana yana takura maki? Bata juyo ta ɗan Juyowa tayi ta ɗan girgiza kanta tare da cewa, "Zan je in kwanta." Fara tafiya tayi, baby ya sake kiranta, sake tsayawa tayi amma still bata juyo ba. "Ki zauna muyi magana." Tsaye tayi kamar baza ta zauna ba. "Kin ji? Sit please." A hankali ta dawo ta zauna, sai da ta zauna kuma sai ya rasa abin cewa. Kallonta kawai yake, ita kuma kanta ƙasa a turawa ta tsura ma wayar hannunta ido. "Baby." Ɗan ɗagowa tayi ta kalle shi, ta kau da kanta da sauri. "Har yanzu fushi kike da ni?" Shiru tayi bata ce komai ba, ya ci gaba da cewa, "Don Allah ki yafe min abin da na yi maki. Bani da niyyar cutar da ke, amma abin da ya faru, I regret everything. I wish ina iya maida hannun agogo baya. Da ko ban yarda wani ya cutar da ke ba, balle ni da kaina. Na san I hurt you badly, but my heart is so full of regret. Please forgive me, baby." Shiru tayi, hawaye na forming a idonta. Tana tunanin, baka san irin cutarwar da kayi mini ba har kake neman forgiveness. Aslam ya ci gaba da cewa, "Ki tuna muna yi wa mahaliccin mu laifi kuma ya gafarta mana. So please, I beg you in the name of Allah, forgive me. Kin san in aka cire Mommy babu wacce nake so da ƙauna a duniyan nan kaman ke." Ɗan taɓa ɗan ƙaramin bakinta tayi tana cewa, "In haka ake so da ƙauna, da ƙiyayya ya fita amfani." Aslam na kallon sanda ta taɓa baki. "Baki yarda da magana ta ba kenan. Ke ma kin san son ki ne ke sa ni losing control over you. Give me one more chance, let me prove myself to you." Ɗan girgiza kanta tayi a hankali without saying a word. Ido ya buɗe in a surprise. "Mana kina nufin ba za ki bawa yayanki chance ya nuna maki how sorry he is ba?" Shiru tayi kamar ba za ta ce komai ba. Hawaye ne ya zubo daga idonta. Miƙewa tayi ta kalle sa eyeball to eyeball, sannan ta ce, "No chance in hell." Tana kaiwa nan ta hau stairs da gudu tana kuka. Baki ya buɗe yana kallon bayanta, at the same time yana kiranta, amma ko juyowa bata yi ba har ta ɓace masa. Hannuwansa biyu ya rufe fuskarsa da su. "Ya Allah, what have I done to myself?" Miƙewa yayi shima ya nufi ɗakinta. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin. Kwance take ta rufe fuskanta da pillow, sai faman kuka take. Bata ji ƙaran buɗe ƙofar ba, sai dai muryarsa da ta ji. "Baby, please stop crying." Ai kam da sauri ta miƙe zaune. "Dan Allah ka fita. Then say you have forgive me, please." Cikin kuka ta sake cewa, "Please go out of my room, please." Duk tausayinta da haushin kansa sun kama shi. Ɗan takawa yayi kusa da ita. Ai kam nan take jikinta ya fara rawa, tana matsawa jikin bango. Abun mamaki ya bashi. Kneeling yayi gaban gadonta, ita kuma duk ta tsorata sai kuka take. "Baby Aslam, forgive me, forgive us, forgive Aslam, please." Nan hawaye suka fara zubo mashi, ita kuma kukanta ya ƙara volume saboda sunan da ya kira ta. "Yaya, please ka fita, I'm afraid of you." Ɗan sauƙi ya samu a zuciyarsa don ta kira shi da yaya, 'cause tunda aka samu matsala tsakanin su bata ƙara ce mashi yaya ba. Yunƙurin miƙewa yayi, sai ya ga yanda ta ƙara tsorata da motsinsa. Nan ya san cewa baby ready ta riga ta maida shi dodo. Hakan ya tabbatar masa da cewa da ƙyar ya shawo kanta. Yanzu kwana 3 da chapter su bai ƙara ce mata komai ba. Asali ma bata zama falo, a dining kawai suke haɗuwa. In sun haɗu a dining bashi da aikin yi sai kallon ta. Wani lokacin sai mom ta ɗan buga spoon akan plate yake dawowa hankalinsa. Mom har tsoro take kar a koma gidan jiya. Tambayarsa tayi ko yayi wa baby magana. Ƙarya yayi mata don ya san halin mommy. In ya gaya mata yadda suka yi da baby, tana iya cewa ya ƙyale ta, kar ya matsa mata. Yau Lahadi, haka yasa dukansu suna gida banda Daddy da bai dawo daga Abuja ba. Bayan sun gama breakfast suka tafi da Sultan yawo cikin gari. Kan hanyarsu ta dawowa ya biya Oasis ya siyo kayan lashe-lashe cikin leda biyu, ɗaya na Sultan, ɗayan kuma na baby. Lokacin da suka dawo, Mommy da baby suna zaune kan dining, da alamar lunch suke son fara. Da gudu Sultan ya faɗa jikin Mommy. Aslam matsawa yayi kusa da baby tare da miƙa mata ledar hannunsa. Ai kam da sauri ta kau da kanta gefe ɗaya. Kallon Mommy yayi, then back to baby. "Take," ya ce mata.
Ɗan girgiza kanta tayi alaman ba za ta amsa ba. Mommy kallon Baby tayi, "Baki ji yayanki yana yi miki magana ba?" Mommy da haka Mommy ta daka mata tsawa. Cikin shagwaɓa Baby tace, "Ai bana so ko? In banda abinki, kin taɓa ganin inda aka maida hannun kyauta baya? Before the count of three ki amsa." Mom bata gama rufe baki ba ta fisge daga hannunsa ba tare da ta kalle shi ba. Ɗan murmushi yayi, "Baby da akwai tsoro," ya faɗa cikin ransa. Haka suka ci abinci, Baby na kumbure kumbure. Tana gama cin abinci tayi hanyar stairs ba tare da ta ɗauki ledan ta ba. Tsawa Mommy ta daka mata, ta dawo ta ɗauki leda. Tana zuwa ɗakinta ta juye kayan cikin. Tana zuwa ɗaki ta juya kayan ciki a dustbin, tana cewa, "Allah ya tsare ni da cin abin hannun monster." Aslam da Sultan side ɗinsa suka koma bayan sun kammala cin abinci. Sultan sai wasa yake da wasu daga cikin kayan wasan shi da ke ɓangaren Aslam. Shi kuma Aslam tunanin yadda zai shawo kan Baby yake. Bayan kamar wani awa sai ga Baby ta fito sanye da kayan sport, hannunta riƙe da skipping rope. Dama al'adanta kenan, kullum sai ta yi skipping, amma tunda Aslam ya dawo ta bari. Yanzu ma ta gaji da zama haka nan ta fito. Aslam kam curtain ɗin windows ɗin shi zuge zuge suke, kuma glass ne a windows ɗin, kana ganin na waje amma shi baya ganin ka. Da sauri ya koma bakin window da tsayuwa yana kallon yadda Baby ke skipping. Duk tsallen da tayi sai boobs ɗinta sun yi shaking. Nan take ya fara samun old feeling suna dawo masa. Nan ya fara addu'a, still yana tsaye yana kallon ta har tsawon minti 20, sannan Sultan ya taɓa shi. "Uncle, I want to go to my mommy." Bai bar kallon Baby ba ya ce, "Okay." Kawai ya ce. Sultan fita yayi ya fara tafiya, sai ya ga Baby ta bar skipping ɗin ta tsaya kallon sa. Kallon shi da ta ci gaba da yi har ya zo wucewa ta inda take. Yana kallon ta ya ga ta kira shi. Gani yayi jikin Sultan yayi sanyi. Shi kuma Aslam gyara tsayuwa yayi domin ganin abin da zai faru. Sultan na zuwa ya tsaya gabanta. "Anty Baby, gani." Bata ce komai ba, ta ƙura mashi ido tana kallon sa har na tsawon minti 5. Duk Aslam na kallon sa, sai gani yayi yanayin fuskanta ta canza, sai ta fara kallon side ɗin Aslam don tabbatar da cewa baya ganin ta. Abinda bata sani ba, yana nan yana kallon ta. Yana kallon ta yaga ta ɗaga igiyar hannunta ta tsula ma Sultan a jiki tare da ingiza shi. Nan take ya fara kuka. Wani irin baƙin ciki da haushi suka kama shi. Da sauri ya fito, tana ganin sa jikinta ya fara rawa. Da gudu ta shige falo tare da hayewa sama. Aslam ɗaukan Sultan yayi suka nufi side ɗin Mommy. Zaune suka tadda ta. Mommy kallon Sultan da ke kuka tayi ta ce, "What happened to him?" Ta tambayi Aslam. At the same time tana amsan shi daga hannun Aslam. "Mommy," Aslam ya kira Mommy in a moody tone. "Kai sweetie, menene tsakanin Baby da Sultan?" Nan take gaban Mommy ya fara faɗuwa. Me ya haddasa wannan tambaya? Nan ya kwashe abin da Baby ta yi wa ta gaya wa ya gaya wa Mommy. Daman ta san halin Baby toward Sultan, zai tona masa asiri. "Haba sweetheart, menene dan mutum ya bugi ɗan ƙanin shi?" Nan tension ya kama Mommy saboda suɓul da bakan da ta yi, kuma ya ji abin da ta ce. "Mommy, ba abin da kike son cewa ba ne. Cewa nayi ai ba laifi ba ne don mutum ya bugi ƙanin shi." "Mom, I heard you said ɗa." "I said ɗan ƙanin shi. Are calling me a menene liar?" Ta daka mashi tsawa don ya bar maganar. Girgiza kanshi yayi, "Mommy, I'm not calling you a liar, amma ina son ganin dalilin da yasa Baby bata son ganin Sultan. Abinda Baby take ma Sultan is unbearable." Yayi maganar kamar ya manta statement ɗin Mommy. Ɗan ajiyan zuciya Mommy tayi, yaron take damunta. Bai sake cewa komai ba ya miƙe, cause ya san inda zai samu amsar tambayan shi. Yana fita straight ɗakin Baby ya shiga. Yana buɗe ƙofa ta tashi da sauri tayi hanyar bathroom. Shima da sauri ya riƙe mata hannu tare da maido ta baya da ƙarfi. Jikinta ne ya fara rawa. "Me yasa kika tsani Sultan?" Shine tambayan da yayi mata. Bata ce komai ba, amma jikinta bai bar rawa ba. "Baki ji na ne?" Ya daka mata tsawa, wani irin rikitatten tsawa. "Ni ban tsane shi ba, zagi na ya." Tace muryanta na rawa. "Ashe haka kika koma da yin ƙarya? I will ask you for the last time, me yasa kika tsani Sultan?"
Shiru yayi tayi, hawaye na forming a idonta. "Ba za ki gaya min ba?" Ya ƙara daka mata tsawa. "Dan yana kama da kai," ta ce da sauri a lokacin da hawaye ke zubowa daga idonta. Tsayawa kallon ta yayi yana jin maganarta har cikin heart ɗinsa, duk da cikin ransa ya san ƙarya take yi. "Ban yarda da abin da kika ce ba. Me yasa baki tsani Mommy ba, tunda kin san kamannin mu ɗaya da ita? Why Sultan?" Bata ce komai ba, ta ci gaba da kuka. "Ni ban ce ki min kuka ba. Gaskiyan dalilin da yasa kika tsani Sultan zaki gaya min." Still kuka kawai take. "Ba za ki faɗi ba sai na ci ubanki," ya faɗa yana cire belt ɗin shi. Nan kukanta ya ƙaru, tana yarfa hannuwanta. "Yayi, kayi haƙuri, ba zan ƙara ba." "Na ji, amma sai kin gaya min gaskiya." Naɗa belt ɗin yayi, ita kuma durƙusawa tayi tare da ɓoye kanta cikin cinyanta tana kuka, tana ƙara kuka sosai. "Don Allah yayi, kayi haƙuri, ba zan ƙara ba." "Zan tabbatar da hakan, amma ki gaya min gaskiya ko ki ci na jaki yanzun nan." Sanin halin shi yasa ta fara ƙoƙarin kiran Mommy, amma ya daka mata tsawa, dole tayi shiru. Sai dai hawaye kawai. Mommy kwantar da Sultan tayi yayi baccin wahala tayi, sannan ta miƙe ta nufi ɗakin Baby. Tun a hanyar take jin kukan Baby, ta ƙaraso da sauri a daidai lokacin da Aslam ya ɗaga belt ɗin shi sama tare da buga shi a bango da ƙarfi, cause basu ga shigowar Mom ba. Yana cewa, "Ba za ki faɗi gaskiya ba?" Baby rikicewa tayi don rabon da wani yayi mata barazanar duka har ta mance. Cikin rawan jiki ta fara cewa, "Because he's your kai." Mom ta daka tsawa. Nan take suka juyo. Da sauri ta ƙarasa wurin Aslam, ta ƙwace belt ɗin tare da wanka mashi wani mahaukacin mari. "Gaskiyan uban me kake son ta gaya maka?" Shiru yayi, hannunsa kan cheek ɗin da Mommy ta mare shi. Ita kuma Baby da gudu ta faɗa jikin Mommy tana ƙara volume ɗin kukanta. "Ba kai nake tambaya ba, wato raina ni kayi ko? To before the country ka ɓace min da gani." Fuskan shi ɗaure kamar yayi kuka don rashin jin maganar da Baby ta so faɗa mashi, kuma wannan shine karo na farko da Mommy ta ɗaga hannu ta doke shi. Haka ya ƙara tabbatar mashi da cewa da akwai babban al'amari tsakanin Baby da Sultan, kuma yayi niyyar sanin ko menene. "Ba za ka fita ba kafin ranka ya ɓaci?" Muryar Mommy ta katse shi. Bai ce komai ba ya fice. Mommy na ganin ya fita ta tura Baby daga jikinta. "Kin ga abin da rashin jin maganar ki zai jawo ko?" "I'm sorry Mommy, ba zan ƙara taɓa Sultan ba," ta faɗa cikin kuka. "In kin ga dama ki ƙara, matsalar ki ne. Insha Allah ba zan ƙara ba." Mommy bata tanka mata ba, ta fara ƙoƙarin fita. Da gudu Baby ta bi Mommy a baya. Juyowa Mommy tayi, "Menene kika biyo ni?" "Mommy, tsoro nake ji kada ya dawo." Hararanta Mommy tayi tare da cewa, "In ya dawo ya kashe ki, ki kika jawo wa kanki." Mommy tana kaiwa nan ta fice. Kwanciya Baby tayi akan towel tana kuka, at the same time tana rolling a ƙasa kamar wata 'yar yarinya. To bari mu dakata nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba, sai mu ɗora da inda muka tsaya, domin jin yadda za ta kaya tsakanin Baby da Aslam. Za ta amince da soyayyar Aslam ko kuwa ba za ta amince ba? Aslam zai samu amsar tambayar da ya ma Baby a bakinta ko a bakin wa zai samu? Sai a lokaci na gaba duk za mu ji. Bisalam.